أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin Musulunci. Kamar yadda aka saba, yau ma kuna tare da mu insha Allahu akan fassarar mafarkin ɗaya daga cikin annabawa mai ɗaukaka mai daraja, wato Annabi Idrisu alaihi salam. Mun gabatar da fassarar mafarkin ganin Annabi Adam. So idan an ga Annabi Idrisu kuma a mafarki, malamai suka ce to menene yake ɗauke da shi? To alhamdulillahi, mafarkin Annabi Idrisu masana sun ce yana ɗauke da ma'anoni guda biyar kamar haka. Na farko, idan an ga Annabi Idrisu alaihi salam a cikin mafarki, so idan har mutum mai neman ilimi ne, malamai suka ce to in Allah ya yarda, alhamdulillahi, abu ne na daraja zai same shi a cikin fagen ilimi, wato Allah subhanahu wa ta'ala zai hore mar wannan ilimi da yake nema. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi daraja da kima a idan mutane, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi hikima. Allah subhanahu wa ta'ala zai wanzar masa da hikima a cikin rayuwarsa, saboda Annabi Idrisu annabi ne mai hikima. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin Annabi Idrisu, sannan kuma ya kasance mutum ne wanda ya zama yana cikin damuwa, to malamai suka ce wannan kuma warwara ne ga wannan damuwa tasa insha Allahu rabbi. Duk wanda yake da damuwa sai ya yi mafarkin Annabi Idris alaihi salam, to Allah subhanahu wa ta'ala yana mar albishir ne da warwarewar damuwar tasa da kuma samun sauƙinta da kuma zuwa ƙarshen damuwar tasa a cikin lamarin rayuwarsa. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin Annabi Idrisu, idan har mutum ne mai damuwa, to warwarar damuwan ne insha Allahu. Sannan mafarkin Annabi Idrisu alaihi salam ga wadda yake mai neman matsayi, sai ya ga ya yi mafarkin Annabi Idrisu, to alama ce ta samun wannan matsayi. In ma kuma ba mai neman matsayi ba ne, to mafarkin Annabi Idrisu insha Allahu rabbi yana nuni ne zuwa ga duk mutumin da yake da hulɗa ta jama'a, sai ga kuma ya yi mafarkin Annabi Idrisu, to insha Allahu rabbi zai samu shugabanci, zai samu ɗaukaka a kan jama'ar da yake tare da su, zai samu ci gaba a cikin lamarin jama'ar da yake rayuwa da su. Don malamai suka ce saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga Annabi Idrisu zuwa sama, to kai tsaye idan har an yi mafarkinsa, mafarkin Annabi Idrisu yana nufin ɗaukaka ne, samun matsayi ne, samun ci gaba ne a cikin lamarin rayuwa insha Allahu. Sannan malamai suka ce a mafarkin Annabi Idrisu yana nuni zuwa ga ƙarfafa zuciya domin haƙuri. Wato idan har mutum yana cikin matsala, to idan har ya yi mafarkin Annabi Idrisu, to ana nuna masa ya ƙara ƙarfafa zuciyarsa, ya ƙara kafar da zuciyarsa, ya ƙara mai da hankali, domin Allah subhanahu wa ta'ala zai jarrabe shi. So in Allah ya jarrabe shi sai ya yi haƙuri, in ya yi haƙuri kuma zai ci jarrabawar, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya jarraba wanda suka zo kafin Annabi Idris, a duk wanda suka zo daga muminai Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba su. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma yana sako wannan jarrabawa ne ba don komai ba sai don ya zama sun samu. Sannan idan har mutum ya ga mafarkin Annabi Idrisu alaihi salam a cikin baccinsa, wato ya yi mafarkin Annabi Idris, malamai suka ce to mafarkin Annabi Idris yana nuni zuwa ga samun tsarkin zuciya a cikin rayuwa, wato da kuma samun tuba daga zunubai idan ma mutum yana aikatawa. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin Annabi Idrisu alaihi salam, sai kuma ya zama mutum ne mai aikata laifuka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi dama ya tuba daga wannan laifuka da yake aikatawa. In kuma har mutum ne wanda yake da aikata wasu abubuwa wanda suke nuna alamar zuciyarsa ta kangare, Ko zuciyarsa ta ɗan bushe, to in Allah ya yarda, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya masa nutsuwa da a warwarewar matsalar zuciya, wato zuciyarsa za ta dawo ta yi laushi, za ta dawo ta samu nutsuwa wanda zai dinga aikata alkhairai. Don haka zai samu tuba daga laifukan da yake aikatawa, zai samu kusanci da Allah. Don haka mafarkin Annabi Idrisu ƙara samun kusanci ne da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ƙara samun tsarkin zuciya ne, sannan kuma alama ce ta cewa mutum yana kan hanya wanda zai tuba daga laifukan da yake aikatawa. Sannan a cikin rayuwa, idan har mutum ya yi mafarkin Annabi Idris, in mutum ne da yake fama da matsala, to wannan matsalar in Allah ya yarda ta zo ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala zai raba shi da ita ba tare da ya sha wahala ba. Sannan malamai suka ce mafarkin Annabi Idrisu alama ce ta samun ilimi da hikima. In Allah ya sa kana neman ilimi kamar yadda muka faɗa a baya, to idan har ya zama ka yi mafarkin Annabi Idrisu, to in Allah ya yarda ana maka albishir ne da cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta ka da ilimi da hikima. Yanda kun san ilimi daban, hikima daban. Kana iya samun mai ilimi amma ba shi da hikima, amma ba ka samun mai hikima kuma ka same shi ba shi da ilimi mafi yawa. Abin da aka fi sani shine idan har ya zama na cewar, don haka idan har mutum ya zama mutum ne da yake neman ilimi ko mutum ne da yake neman nasara akan wani abu, sai mafarkin Annabi Idrisu, don haka Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da shi. So za ka samu da yawa malamai suka ce ana iya samun mutum ga tarin ilimi amma kuma ba shi da hikima, amma kuma baka za ka samu mutum ga tarin hikima kuma ba shi da ilimi ba, domin hikima ba ta zuwa sai ga mai ilimi. Don haka kai tsaye abu ne wadda yake na alkhairi mafarkin Annabi Idrisu. In ka yi mafarkinsa, mafarki ne da yake kunshe da alkhairi, warwarewar damuwa, samun ci gaba, samun ɗaukaka, samun nasara, samun ilimi, samun hikima da dai sauran abubuwa wadda suke nuna ɗaukaka da samun ci gaba. Sannan tsarkin zuciya, tuba daga zunubi, duk dai wasu abubuwa ne wadda idan an yi mafarkin Annabi Idrisu to yana ƙarƙashin wannan mafarki insha Allahu rabbi. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta ku mana comment da sallallahu alaihi wa sallam in kun kai ƙarshen wannan bidiyo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.